من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Baz, domin ci gaba da darussan da muka saba yi a cikin wa'annan lokuta masu albarka. Kamar da aka saba, kowace ranar Asabar da ranar Lahadi muna karatun Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. Na jiya ba mu samu kai karatu ba, sai yau Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba mu damar haka. Karatun da ya gabata mun sai na ƙarshen aya ta 49 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal. Yau za mu tashi a farkon aya ta 50 daidai. Fadar Allah: walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ika. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم، يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu. Allah ya ce da za ka ga yanayi da hali da kafirai za su samu kansu a ciki a lokacin na mala'iku za su zo karɓar rayukansu, wanda wa'annan mala'iku ya na wujuhahum wa adbarahum, za su dinga dukar fuskokinsu da bayansu, kuma su dinga ce da su: wa zuqu azabal hariq, ku ɗandani azaba wanda yake ta gobara, azaba ta ƙona, dalilin irin mugun aikin da kuka kasance kuna yi. Ai walau tara alladhina kafaru bi ayati llahi hina tawaffahum almala'ikatu almuwakkaluna bi qabdi arwahihim. Da zaka ga a yayin da mala'iku za su karɓi rayukan kafirai waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah a nan duniya, a lokacin da manzanni Allah suka zo musu suna ƙaryata da'awar manzanni, suna ƙaryata ayoyin Alkur'ani, to da za ka ga yanayin da za su samu kansu lokacin na mala'iku masu karɓar rayuka za su karɓi rayukansu. Wa qad ishtadda bihim alqalaqa, a wannan yanayi damuwa ta yawaita, ta tsananta a kansu saboda yanayin da suka samu kansu a ciki. Sun tabbata cewa barin duniya za su yi, kuma a cikin wani yanayi wanda yake mummuna, saboda ba su yi imani da Allah ba a nan duniya. Wa azuma karbuhum, wanda kuma damuwarsu ta girmama. Wal mala'ikatu tadribu min amamihim wa khalfihim, waɗannan mala'iku za su dinga dukar su ta fuskokinsu, ta bayansu, ala wujuhihim wa zuhurihim, wa dhuqu azab al hariq, kuma su ce da su: ku ɗandani wani irin azaba ta ƙuna. Ai wa yaquluna lahum: dhuqu ya ma'shar al kuffar azaban naril muhriq. Za su dinga ce da su: ya ko taron kafirai, ku ɗandani azaba, azaba ta wuta mai ƙuna, mai tsananin ƙuna, ku ɗandani wannan azaba. Sai Allah ya ce: zalika bima qaddamat aydikum. Wannan azaba da aka gana musu tun lokacin karɓar rayukansu, Waɗanda ba su yi imani da Allah ba, saboda ƙara tsananta musu, kamar da zuwa cikin wata sura Allah ya ce mala'ikun mutuwa idan suka zo makafirai za su ce da su akhriju anfusakum, sai a ce musu ku huddo rayukanku da kanku ku ba mu. Suna cikin wani irin tashin hankali da bala'i saboda yanayin da za su samu kansu a ciki. A can ma sai a ce da su al-yawma tujzauna azabal hun, a yau za ku hadu da wani irin azaba na wulakanci. Wannan albishir da za a yi makafirai kenan a lokacin da za a karɓi rayukansu. A nan kuma sai a ce da su wa zuqu azabal hariq. Me yasa aka musu wannan bala'i? Sai Allah ya ce zalika bima qaddamat aydikum. Sai a ce da su kun ga wannan sakamakon da kuka samu dalilin irin abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa ne. Ai hadal jaza bisababi ma amiltum min al-a'mali sayyi'ati fi hayatikum ad-dunya. Wannan mummunar abu da kuka gani na hushin Allah da azaba ba komi yasa ba, sakamakon irin abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa ne a lokacin da kuke raye a duniya. Saboda haka jazakumullahu biha hadhal jaza, irin yadda kuka aikata mummunan aiki shine Ubangiji ya muku wannan sakamako wanda ya daidai da aikinku. Dama Allah ya fara cikin Alkur'ani wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummuna Allah ya ce mummuna ce makamancinta. Saboda ka wanda ya kyautata ya kyautata makanshi zai ga sakamako kyakkyawa. To haka aka sai wanda ya muna na bai bi Allah ba, to haka zai ga kuma sakamako mummuna gwargwadon yadda yi. La yadhlimu ahadan min khalqihi, domin Ubangiji subhanahu wataala baya zaluntar kowa a cikin bayin shi. Wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid, lalle Ubangiji ba mai zaluntar bayin shi ba ne. Wani zai iya ce tunda nan ya kawo sigar mubalaga ne, laysa bi dhallamin, wani zai iya fahimtar cewa kenan dai akwai wani nau'i na zalunci ko da kaɗan ne. To sai Allah ya bayyana cikin wata sura daban, suratul Nisa, Allah ya ce inna Allah la yazlimu mithqala zarra, ai Allah baya zaluntar bayan shi daidai da mithqala zarra baya zalunta. Saboda haka wa in taku hasanatan yudha'ifaha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Duk abin da ka gani ya kai dan adam, kai kai makanka, guzurinka ne, aikinka ne, abin da hannuwarka suka aikata ne ka samu. Babu wani abin da babu shi cikin aikinka wanda Allah zai ƙara maka shi, babu shi. Bal ma saboda adalcin Allah, idan kai aikin alheri ɗaya, Allah ya ce yudha'ifaha, sai ya lullamka maka shi ladar. Amma in mummuna ne ka aikata fa na zunubi, sai a rubuta ma zunubi ɗaya. La yadhlimu ahada min khalqihi bal huwa al-hakamu al-adl, bal ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine Ubangiji mai hukunci na adalci, alladhi la yajuru tabaraka wa ta'ala, wanda baya zalunci subhanahu wa ta'ala. Wa taqaddasa wa tanazzaha al-ghaniyyul hamid. Tsarki ya tabbata ga Allah, ya tsarkaka daga dukkan irin wannan ɗabi'a na zalunci, kamar da ya faɗa cikin hadisul qudsi, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah ya ce ya ku bayina, ɗabi'ar zalunci ni Ubangijinku na haramta ma kaina, ba na zaluntar bayina. Saboda haka to wannan ɗabi'ar kuma na sanya shi haramun ne sakankaninku, kada ku dinga zaluntar junanku. Sai Allah ya ce ka da'bi ali fir'auna wallazina min qablihim. Na'am.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، حتى يغيروا ما بأنفسهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Na'am, sai Allah ya ce kada bi ali fir'aun wallazina min qablihim. Tamkar yanayin al'adan Fir'auna da mutanen shi suka kasance na ƙin Allah da ƙaryata ayoyin Allah, wallazina min qablihim, haka ma da kafirin da suka gabace su. Sai zamanto kusan ɗabi'arsu ɗaya ne da waɗannan da suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallazina min qablihim, sai Allah ya ce kafaru bi ayatin lahi. Babban aiki wanda yake mai muni da suka aikata shine sun ƙaryata da sun kafirce ma ayoyin Allah, wanda hakan sai ya haifar musu da fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da laifin wannan kafircin da suka yi. Al-ma'ana adatu ha'ula'il mushrikin fi kufrihim ka'adati ali fir'auna fi kufrihim. Ɗabi'ar waɗannan kafirai a yi wurin kafircinsu daidai yake da ɗabi'ar kafiran Fir'auna da kuma mutanen shi. Kamar Fir'auna da mutanen shi a yanayin da suka kafirta Allah, suka kafirce ma Allah, suka ƙaryata ayoyin Allah, to haka su ma waɗannan mushrikai na Qurayshawa suke ƙaryata ayoyin da Annabi yake zo musu da shi sallallahu alaihi wasallam. Fajuziya ha'ula'i bil qatl was-sabi kama juziya ulaika bil ighraq. Sai aka yi musu sakamako, waɗannan kafirai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi musu sakamako da kisa. Ma'ana Allah ya shar'anta yaki wanda aka yi sai aka kalkashe su, shine a yaƙin Badar. Duk waɗannan manya masu wada aji na kafirci a wannan yaki aka kalkashe su. Waɗansu kuma sai aka kama, an kashe mutum 70, aka kama mutum 70 a hannu. Su kuma Fir'auna da mutanen shi da suka ƙi Allah, suka kafirce ma'ayoyin Allah, su kuma sai Allah ya azabtar da su ta hanyar nutsayar da su a cikin ruwa. Ma'ana kowane irin al'umma da irin yadda Allah yake tura musu azaba. Idan ka ɗauka mutanen Annabi Nuh, Ubangiji Subhanahu ta'ala ya turo musu ruwa wanda shi ne gaba ɗaya halaka su. Mutanen Annabi Shu'aib, Alkur'ani ya zo da siffa guda biyu irin yadda aka halakar da su. Ɗaya daga cikin sifofin shi ne aka nuna musu wani irin yini mai zafi, sai kuma a ƙarshen yini sai aka nuna musu gajimari tamkar dai ruwa. Sai suka ce mu ini zafin da muka ini da shi ba mu jiran ma ruwa ya zo zuwa gari, bari mu je inda daidai muke ganin gajimarin ya taru mu jira saukar ruwa. Ashe wannan gajimarin bala'i ne a ciki. Fa akhadhahum azabu yawmi dhulla. Gajimarin ta zo ta yi musu inuwa, ashe bala'i ne a cikin. Sai da suka gama taruwa sai aka buda musu wuta daga sama aka halaka su. A wata aya daban sai Allah ya bayani cewa mi fa akhadhatuhum sayha, tsawa sai ta kama su. Saboda mutanen Annabi Shu'aib sun aikata ayyuka wanda Allah ba so daban-daban. Daga ciki akwai shirka, daga ciki akwai tare hanya, fashi da makami, daga ciki akwai tauye ma'auni. Shi yasa malamai suka ce da suka hada ayyuka na barna da dama, sai zamanto yanzu azaban masa ya kai musu kala daban-daban. So kowanne mutane da irin kalan azaban da Allah yake musu. Mutane Annabi Salih, Samudawa, Allah ya turo mala'ika tun da sassafe ya yi tsawa garin gaba da duk wanda bai imani da Allah ba suka mutu. Wa haka za shi ne a nan ma ya ce su wa'annan kafirai da suka yi zamani da manzon Allah, azabarsu ta hanyar kisa ne, ta yaƙi ne aka karkashe su, waɗansu aka kama su a matsayin fursunan yaƙi, kamar yadda Allah ya yi ma Fir'auna da mutane shi aka nitsar da su a cikin ruwa. Inna Allaha qawiyyun shadidul iqab. Wannan dan su gane cewa Ubangiji mai tsananin ƙarfi ne, sa'annan kuma mai tsananin ukuba ne. Babu wani wanda zai iya rinjayar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan wani kafir ya zo yana kafircin shi kuma an ƙyale shi, wannan talala ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mishi, Ba dan ya buwaye Allah ba subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah ya faɗi a cikin Alkuran cewa la yu'jizuhu shay'un, ba wani abin da yake iya buwayar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari saboda cikar adalcin shi. Allah ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kasance baya canza ma bayan shi ni'iman da suke a kai ko waɗansu daga cikin bayan shi, face sai idan su mutane ne suka canza alkawalin da suke a kai. Idan mutane suka canza alkawalin da suke a kai na bautar Allah, suka canza shi da wani abu daban, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya canza musu ni'iman da suke a kai. Idan da ana cikin ni'ima na zaman lafiya, sai fargaba ta zo da rashin kwanciyar hankali. Idan da ana cikin ni'ima ta yalwa, dalilin saba umarnin Allah sai ya canza, sai ya zamanto yanzu rayuwa mai tsanani ce, al'amura a kasa gane ina ne alƙiblarsu. Duka waɗannan ba komai ke jawa ba, saba umarnin Allah shi ke haifar da wannan matsaloli. Allah ya ce ba ya canza bayan shi neman da suke a kai sai lokacin da su bayi suka canza alkawalin da suke yi a kai na bauta ma Allah ko na kaɗaita Allah da bauta da nisantar sabo. Domin ba abin da yake kawo illa da gurbacewar rayuwa a kasa gane al'amura kamar saba umarnin Allah. Duk lokacin da sabo zai yawa a cikin musulmi, to ko Allah bai turo azaba na zahiri wanda yake gani ba, sai Allah ya ɗauke wurinsu ni'iman da kuke da shi. Rashe-rashen lafiya ta yawa, rashin kwanciyar hankali ya yawa, rashin albarka a rayuwa ta yawa, tsananin rayuwa ta yawa, duk waɗannan nau'uka na azaba da Allah yake turo bayan shi dalilin sabon Allah da suke aikatawa. Sawa'an hakan ya kasance ga daidaiku ne a cikin musulmi ko a cikin bayan Allah, ko kuma zai zamanto am ne. Akwai lokacin da abin zai zamanto am ne, zai shafi kowa da kowa. Akwai lokacin da abin zai zamanto ya shafi mutum shi kaɗai ne. Khasatan ya zamanto mutum da farin yana da salaha, yana da nagarta wajen bin Allah, idan ya canza to sai Allah ya jarrabe shi da wasu nau'uka na jarrabawa, ba dan kuma dan ya gane cewa ya kauce ne, Allah yana son ya dawo da shi bisa ga hanya. Yukhbiru ta'ala an tamami adlihi wa qistihi fi hukmihi bi annahu ta'ala la yughayyiru ni'matan an'amaha ala ahadin illa bisababi dhanbin irtakabahu. Allah baya canza ma wani bawan shi ni'iman da yake akai sai ta dalilin idan wannan bawa yana aikata zunubi. Saboda haka kenan idan a cikin yanayin kasuwancinka kaga jarrabawa na fito ma, to ka bincika akwai wani aiki na sabo da kake wanda Allah baya so. Magabata saboda kyautata alakarsu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala suna cewa hatta a zamantakewar iyalinsu, idan suka ga sun ba da umarni a cikin gida, iyalin shi sun saba umarnin shi, kai tsaye abin da yake tunawa akwai wani umarnin Allah da na saba, shi yasa Allah ya jarrabe ni a cikin iyalina har aka samu wani gashi yau ya saba umarnina. Kai hatta da dabba, daga cikin magabata ko wanda yake cewa daidai da dabbar shi idan ya saba mishi, akwai lokacin da dabba kana buƙatar ka labta mai kayan ya ƙi, ko kana buƙatar ka je kai wani aiki ya ƙiya, kawai kai tsaye abin da yake fassara sai ce ya aikata wani aikin da Allah baya so ne, shi yasa wannan dabban da Allah ya hore mai sai abin da ya yi da shi ke aikata yau gashi ya hana mai. To wannan kenan idan da muna yi maka irin wannan bincike, muna aza ayyukanmu na gari da alaƙar mu da Ubangiji akan irin wannan mizani, to da lallai nagartanmu zai yawa sama da rashin nagarta. Amma sai ya zama to komi sai mu mayar da abu ko mu canza mai salo, mu yi dubin cewa idan wani jarraba ya zo kai sai mu kai abin nesa, wani ne ja mana ko yanayi ko wani abu ko makamancin haka. A da kai sai mu dawo da Alkur'ani, shi zai bayyana mana. Allah ya ce ma manzan Allah, ma asabaka min hasanatin fa min Allah.
Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. A wata aya daban Allah ya ce, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wannan kenan karantarwa Alkur'ani kenan. Duk abin da kaga ya same ka a rayuwa, al'amura sun kasa daidaita, to ka duba alakar ka da Ubangiji subhanahu wataala. Wani lokaci Allah zai maka haka saboda jarrabawa, sai ya zamanto alakar ka da Ubangiji mai kyau ne, amma dan ya jarrabe ka, ya kama ku wasu al'amurra na jarraba cikin rayuwa. Wannan yana kasancewa, amma sau da yawa saba umarnin Allah shi ke kama na matsala a rayuwa. Wannan shine karantawa Alkur'ani, shine abin da hadisan Annabi sallama suka fassara. Bal hatta cikin mata manzan Allah, ina tsammani Maimuna cika kamar da cikin hadisi, ko ciwon kai ta yi sai ta dafa kanta sai ta ce wa zunubahu, wani zunubi ne na yi, wani aiki ne na aikata na sabon Allah, Allah ya turo mini wannan rashin lafiya na ciwon kai. Wannan duka ba komai ba dan dai mutum ya dinga lura da alaƙa shi tsakanin shi da Ubangiji ne, Ubangijin shi subhanahu wa ta'ala, wanda hakan zai sa ka dinga takatsan saka na kiyayewa a ininka. In ka aikata wani abu wanda yake kasancewa na sabo ne, sai ka ƙoƙarin gyarawa da tuba kuma zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kadabi ali wa anna Allah sami'un alim, kuma lalle Ubangiji sami'un mai ji ne game da irin abubuwan da bayan suke furtawa, alimun kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala masani ne game da halin da bayan suka kasance. Ya sake maimaitawa kadabi ali fir'auna, tamkar irin ɗabi'ar kafircin Fir'auna ne da mutanen shi, walladina min qablihim, da ma waɗanda suka gabace su a cikin wannan hali na kafircin. Menene suka aikata? Allah ya ce kadzabu bi ayati rabbihim, sun karyata ayoyin ubangijinsu ne. Dalilin haka sai Allah ya ce fa ahlaknahum, sai muka halakar da su. Ubangiji subhanahu ta'ala ya nuna ma Fir'auna da mutanen shi aya ƙarara, domin Allah ya ce mu aika ma Fir'auna da mutanen shi tisu ayatin bayyinat, ayoyi ɗaiɗai har guda 9. Wanda waɗannan ayoyin guda 9 da Allah ya aika ba wai lokaci ɗaya ba ne, a'a, Ubangiji subhanahu ta'ala dan ya jawo hankalinsu su gane cewa abin da suke a kan nan kuskure ne, sai Allah ya turo musu abu kaza. Misali Allah ya ce fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dama ayatin mufassalat. Allah ya ce mun turo musu ambaliyar ruwa dan dai su gane cewa sun saba ma Allah, su dawo zuwa ga abin da Allah yake so. Amma da yake suna da dan wata basira cewa wannan abin da suke aka sun tabbata cewa me sun yi ba daidai ba, sai su tashi su zo bin Annabi Musa alaihi salam, su ce da shi ka roƙon mana Allah, la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Sai su yi ma Annabi Musa alkawali, wannan matsala da muke ciki mun tabbata Allah ne ya jarabe mu da shi. A ce a ɗabi'a duk inda ka shiga kwalkwata ko keya, duk tsabtarka sai ƙeya ta zo ta same ka. Ko kome abin da ya yi wannan muni, Allah ya turo musu da faɗi kwaɗi ko ina, kana ɗaukar ruwa ya zo ya fada ciki, ana dahuwar abinci ya fada ciki. Kuma gashi abu ne wanda yake a ɗabi'ar mutum yana tsantsanin shi. Suka ga bala'in ta yawa, suka can ne Musa, in har ka roki Allah ya yaye mana wannan matsalar, suka ci to la nu'minanna lak. Wannan lamun lamul qasm ne, mun yi alkawali, mun rantsa da Allah za mu yi imani da kai, lalle kai annabin Allah ne. Sa'annan wala nursilanna ma'aka bani Isra'il, wa annabani Isra'ila da mun kasance muna azabtar da su, muna bautar da su, za mu sake su su je tare da kai su bauta ma Allah. Allah ya ce falamma kashafna anhum ar-rijza idza hum yankusu. Annabi Musa sai ya roki Allah, ya Allah, ka abin da wannan bayinka suka faɗi, idan har ka yaye musu wannan damuwa da suke ciki, za su yi imani da kai, kuma wa'annan bayin Allah za su bar su su wuda su kalkashin wannan bauta. Sai Allah ya ɗauke musu wannan bala'i. Ana nan sai Fir'auna da mutane shi suka koma gidan jiya.
Na ƙin Allah, shirka da Allah, ƙaryata ayoyin Allah. Ubangiji subhanahu ta'ala bayan wani lokaci sai ya sake turo musu kuma wani bala'i. Duk ruwan da za su sha sai Allah ya mai da shi jini. Kuma Allah dan ya nuna musu aya, duk wanda Annabi Musa da wanda suka yi imani da shi, su kuma in suka ɗauka ruwa ne zai zama. Amma duk wanda bai imani da Allah ba, yana ɗaukar ruwan, ko da ya amsa hannun Annabi Musa ne, yana amsa ruwan nan sai ya canza ya zama jini. Ba su daddara ba, suka ce dai mu dai sake dawowa wajen Annabi Musa. Suka sake wannan alkawari, Allah ya ɗauke musu, suka koma kafircinsu. Allah ya ce muka yi ta turo musu waɗannan ayoyi. Wa ma ta'tihi min ayatin illa hiya akbar min ukhtiha. Dan Allah ya nuna musu girma abu, idan aka turo musu wancan aya na farko, wanda za a sake turowa Allah ya ce sai ya yi wancan zama babba. Amma wannan bai sa suka dawo ga Allah ba. Saboda haka ne sai Allah ya ce mi shi Fir'auna da mutanen shi fa da suka ƙi yin imani da Allah, suka ƙi yin imani da Annabi Musa, Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. Allah ya ce sun yi musun imani da Allah da Annabi Musa ne, amma suna da yaƙinin cewa Annabi Musa annabin Allah ne. Haka Allah ya faɗa, wastaiqanatha anfusuhum, a rayukansu sun yarda, sun san cewa Annabi Musa annabin Allah ne, Allah ne ya turo shi. Amma su sa su yi imani da shi na gaske, wannan shi ne sai abin ya gagara. Da kafircin ya yi kafirci har inda suka kai suka furta ma Annabi Musa cewa me ma hama ji'tana bihi min aya fama nahnu laka bimu'minin. Suka ce mun ga ayoyi guda tara, kai in ma akwai wadansu tara da za su biyo baya ko fiye da haka nan, mu haba fa za mu yi imani da kai ba balle Allah ka. Mahama ta'tina bihi min aya fama nahnu laka bimu'minin. A lokacin nan ne Annabi Musa alayhi salam sai Allah ya ce da shi ya bar gari da shi da wanda suka yi imani. Da al'amari ya kai ƙarshe. Yanzu aya babba ta yi saura shine azabar Allah. Azab a dama wa'azi guda biyu ne. Ubangiji ya turo annabin shi ya wa'azantar da ku. Idan aka yi imani da annabin, aka bi abin da ya zo da shi na karantarwa, shi kenan za a tsira. Idan al'umma nan ta ƙin imani da annabin Allah fa, to Allah da kanshi zai wa'azi. Wa'azin Allah kuma azaba ne za a turo. Kuma idan azaban Allah nan ta zo, ko a ran nan za a ci an yi imani, Allah baya buƙata, saboda an rige an makara. Wannan shine abin da Fir'auna da mutane suka samu kansu a ciki. An nuna musu ayoyi bila adadi, duk wani hamzari an rige an yanke musu hamzari, kuma sun yarda, sun sani cewa annabin Allah ne. Amma kuma hakan bai sa da yake al'amarin musulunci tawfiki ne, idan Allah bai maka muwafaka ba, babu yadda za a yi. Duk abin da zaka gani, imani ba zai shiga zuciyarka ba ka yi imani da abu. Amma in Allah ya yi nufin shiriya, sai ga abin da bai kai kawo ba na aya, sai ga mutum ya yi imani da shi. Ma'ana bayani kaɗai na annabi sai ya wadatar da mutum ya yi imani da shi. Amma wani sai dukkan misali irin na Fir'auna, ayoyi ga sunan zahirai ai da har guda tara Allah ya ce, amma duk da hakan nan bai sa suka yi imani da shi ba. Na'am, sai Allah ya ce fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai muka halaka su dalilin wannan zunubin su. Wa aghraqna ala fir'auna, muka nitsar da Fir'auna da mutanen shi. Wa kullun kanu zalimin. Allah ya ce dukkan su sun kasance azzalimai ne, sun zalunci kansu. Sun zalunci kansu ne domin Ubangiji subhanahu ta'ala ya nuna musu hanyar shirya, amma suka zabi bata akan shirya, kamar yadda Allah ya faɗi wa mutane Annabi Salih, fastahabbu al'ama ala al-huda, sai suka so bin hanya ta makamta ta bata akan shirya da annabinsu ya zo musu da shi. Ai ka sani ala fir'auna wa amsalihim hina kadzabu bi ayatihi ahlakahum bisababi dhunubihim wa salbihim tilka an-ni'ma allati asdaha ilaihim.
A lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya tashi halaka su, ma'ana Fir'auna da mutanen shi, sai Ubangiji subhanahu wataala sai da aka bar gari yayi ni'ima, kamar da Allah ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa na'im wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin. Suna cikin yanayi na jin daɗi da wadata, komai ya kammala. Sai Allah ya ce to da a halaka su da wannan ni'ima gaba dai, a'a bai ba, bari mu hudda su wajen gari sai mu je mu halaka su. In ya so Annabi Musa da mutane sai su dawo su gadi wannan ni'iman da da su Fir'auna suke ciki. Haka Allah ya musu, Allah ya fitar da su a cikin wannan ni'ima, aka halaka su, sai bani Isra'ila suka gadi wannan. Sai Allah ya ce inna sharrar dawabi.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Na'am, sai Allah ya ce inna sharrar dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun. Allah ya ce lalle mafi sharrin halittun da ke tafiya a doron ƙasa, mafi sharri a cikin waɗannan halittu, Allah ya ce su ne mutanen da suka kafirce ma Allah, wanda ba su yi imani da Allah ba. Akhbara ta'ala anna sharra ma dabba ala wajhi al-ardi hum alladhina kafaru fahum la yu'minun. Mafi sharrin halitta waɗanda ke rayuwa masu tafiya a doron ƙasa, idan kana neman su, Allah ce su ne kafirai wanda ba su yi imani da Allah ba, su ne mafiya sharrin halitta. Ga Ubangijin da ya halicce su, ya ba su ni'ima, ya ba su rayuwa, amma kuma ba su bauta ma Allah ba, bal ma suna ƙiyayya da manzannin Allah, suna yaƙar manzannin Allah, har ma suna kashe manzannin Allah. To waɗannan kafiran Allah ya ce su ne mafiya sharri a cikin halittun Allah. Domin babu abin da Allah ba su kamar ya ga bawan shi ya butulce mishi. Shi yasa a cikin Alkur'ani a wata sura, Suratu Zumar, Allah ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yarda ba ya ga bayan shi suna kafircewa. Kafircewan nan shine mafi munin abin da Allah ba su ya ga bawan shi yana yi. Saboda haka mutum ya zama to bawan Allah ne, ya yi imani da Allah, yana aiki da dokokin Allah. Shi yasa Allah ya ce in dai har kai bawan Allah ne mumini, da duk abin da zaka zo da shi na laifi, in dai babu shirka a ciki, babu kafirci a ciki, Allah ya ce da zunubanka a aza ɗai saman da sai sun haura sun tabo sama ta duniya, Allah ya ce sai na yafe masu. Abin da Allah ya yi ke kyama shi ne shirka, hada Allah da wani cikin ibada. Karewa da ƙaro shi ne a kafirce ma Allah, a ƙin imani da Allah, a mai da son rai shi ne bauta. Wannan abin da Allah ya yi kyama kenan. Allah yana son ya ga bayin shi suna masu yin imani da shi, suna bin dokokin Allah. To lokacin zai zamanto ni'ima da yalwa Ubangiji subhanahu ta'ala zai dinga yalwata bayin shi. Irin rayuwar da ake ba da labari da, kada ka yi tsammani cewa Allah ba zai iya dawo mana da shi ba. Mu dai gyara halayenmu, mu dai gyara tsakaninmu da Allah, mu nisanci sabo, za ka ga abin da baka tsammani.
A rayuwar da zaka ga abubuwa suna da albarka, kwanaki na da albarka, dukiya na da albarka, komi na da albarka, sai ka yi mamaki. Amma a yau kuma fa sai ga abun bil'aks ne, sai ga dukiyan ba ta da albarka. Ka shiga da jika 100 kasuwa, ka fito da baƙar leda. Sai ka yi tunani ko sun haɗi ne kudinka, in ka zauna ka yi lissafi kuma suna nan cikin baƙar ledan nan. Amma a da fa akwai mutumin da ya ba labari, ya ce wallahi da jarin shi jika 50 da shi yake tafiya Kano. Yanzu kuɗin tafiya Kano nawa ne? Kuɗin kawai wanda zai kai ka Kano. Ta yi jarin shi jika 50 da shi yake tafiya Kano yana dawowa. Lokacin da al'amura suke da albarka. To haka yanayi Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ga dama ya maido mana irin wannan rayuwa in mun koma ga Allah. Mu tsaye da gaskiya tsakaninmu da juna, mu gyara mu'amalolinmu da juna, mu hudda ha'inci, algush, duk waɗannan abubuwan da yake gashi mu musulmi ne amma suna nan a cikinmu. To duk lokacin da muka tsarkake waɗannan miyagun ɗabi'u tare da mu, to sai ga Allah ya yalwata mana rayuwa, sai ga rayuwar ta yi albarka. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani daga cikin sahabbai, an kawo abinci misali irin na alkama, sai Annabi ya fara ɗeba musu. Sai da yake ana watanni ko shekaru ma duk in aka shiga buhun yadda yake haka za a tartowa. Suka ce to wannan abinci da baya karewa. Da suka yi kokonto sai Annabi ce da ba su sa kokonto ba, ya ce har tashi alkiyama haka za a cin abincin nan, saboda albarkan manzo Allah sallallahu. To duk lokacin da muka dawo ga karantarwa addinin mu, sai rayuwar mu ta yi albarka, ƴaƴan mu su yi albarka, dukiyar da ke hannun mu ta yi albarka, haka rayuwar mu sai ta yi albarka. Shi yasa Annabi ya ce mafi alheri a cikin ku shine wanda yake musulmi kuma Ubangiji ya bashi rayuwa mai tsawo wanda yake cike da ayyukan alheri. Allazina ahadta minhum, Allah ya ce waɗannan da ba su yi imani da Allah ba, wanda su ne mafi sharrin halittu, su ne waɗanda Allah ya ce duk lokacin da ka yi alkawali da su, amma kuma sai ka sami su thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin. Kowane lokacin da za a alkawali da su ba sun cika wannan alkawali ba, sai an same su suna saba wannan alkawali, suna saba wannan alkawali. Wa hum la yattaqun, Allah ya ce saboda ba su jin tsoron Allah, ba sa kiyayewa. Ay allazina kullama ahadu ahadan naqaduhu wa kullama akkadu bil aymani nakathuhu. Su ne waɗanda duk lokacin da za a yi wani alkawali sai su warware wannan alkawali. Duk lokacin da za a yi wani alkawali irin na rantsuwa sai ga sun dawo sun warware. Wa hum la yattaquna, ay la yakhafuna min Allah fi shay'in irtakabuhu min al-atham. Ba sa jin komi, ga su suna aikata wanda yake na sabon Allah ne, amma kuma ba su jin komi a cikin rayukansu na ganin cewa hakan nan fa zai iya ja mana bala'i ko zai iya ja mana matsala a rayuwa. Ba sa tunanin hakan nan saboda ba su jin tsoron Allah. To wannan Allah yana magana ne da kafirai wa'anda ba su cika alkawari. A yau a cikin mu, mu musulmi, mutum nawa ne masu cika alkawari? Mutum nawa ne wanda zai cika alkawari? Sawa'an mu'amala ne na magana, ta kasuwanci, ta menene, mutum nawa ne zai cika alkawali kamar yadda shari'a ya tsara? To duk waɗannan abubuwan da Allah yake zargin kafirai da shi, mu ma musulmi idan muka aikata Allah zai zarge mu. Domin Annabi ya ce a cikin hadisi, la imana liman la ahda lahu. Duk wanda bai cika alkawali babu imani cikakke tare da shi, ji manzon Allah. Ma'ana musulmi a same ka kuma baka kiyaye alkawali, to imanin ka nakisi ne, ragaggen imani ne. Saboda haka ana son mutum ya zamanto mai kulawa. Don abin da ka san kana iyawa sai ka yi. Idan muka ɗauki misali na mutane masu sana'a guda biyu a cikin musulmi, ya zamanto sana'ar sai ake ganin cewa ya aka yi ne, abin ne baya da albarka ko menene. Idan aka duba kuma tushen shi ne mai rashin kiyaye alkawali ne. Idan ka ɗauki kafinta masu aikin katakai minize, Da waɗanda suke aikin khiyata, shine dimke-dimke, aksarinsu sai ɗaiɗaiku da Allah ya tsayar gaba, aksarinsu sai ga Allah ya jarrabe su da mi wannan cuta na rashin cika alkawari, wanda kuma hakan yasa sai zama to sana'an ba ta yin albarka. Ka amshi na wannan ka ce sati, ka amshi na wancan ka ce sati, sai ya zamanto yanzu abin da ka amsa taki ƙarfinka, satin ya yi kuma sai a waye gari ba ɗaya a cikinsu wanda ya samu. To wannan laifi ne kama Allah, kuma ƙarshe aikinka ka samu matsala. Saboda haka rishin cika alkawali cikin al'amura yana haifar da matsala ne ga musulmi. Fa imma tathqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Allah ya ce duk lokacin da ka samu galaba, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka samu galaba akan waɗannan kafiran a cikin yaƙi, ka samu galaba kansu, to fasharrid bihim man khalfahum, ka ba su darasin da zai zamanto na baya da su lalle za su gane irin darasin da aka ba waɗancan ta hanyar kashe su, in kuma kama sun ma ne aka yi a mayar da su bayi su zamanto asir. Abdullahi bin Abbas ya ce ai wa ma'anahu ghalliz uqubatahum, abin nufi da cewa fasharrid bihim man khalfahum, ka tsananta musu wajen uqubar da za ka yi musu, kada ka saurara musu, kada ka sassabta musu, a ka tsananta musu uquba, wa athkhinhum qatlan, kuma ka zubar da jinin su zubarwa ta yanda zai zama za su zamanto wa'azi ne ga waɗansu masu aikata irin aikinsu. Liyakhafu man siwahum min al'a'da'i min al'arabi wa ghairihim wa yasiru lahum al'ibra, dan su zamanto ibra ne. Waɗansu kafiran sai suka cewa ya yi hakan da ‘yan uwan shi waɗanda suka kafirce ma Allah, bai saurara musu ba, ba a sassabta musu ba, ashe wani shi ne min babu aula inda har zai ci gaba zama akan kafirci da kuma saba alkawari. Allah ya ce yi haka nan la'allahum yadhakkarun, dan abin ya zamanto wa'azi ne a gare su. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, a duk lokacin da ka yi alkawali da waɗansu daga cikin jama'a na kafirai, amma sai baka samu natsuwa a zuciyarka ba, kana jin tsoron cewa za su ha'ince ka, an yi alkawalin amma kana jin tsoron za su ha'ince ka, ba za su cika wani alkawali ba, sai Allah ya ce fambid ilaihim ala sawa. Idan duk lokacin da ka fahimci cikin takunsu ko cikin yanayin tafiyarsu ka fahimci akwai wata yaudara, to kai ma sai ka ce wannan alkawalin ma na warware ta. Ka warware alkawalin tun kafin su fahimci su kulla wannan makircin da suka yi niyyar su kulla maka. Fambid ilaihim ala sawa. Inna Allah la yuhibbul kha'inin, domin Allah baya son bayi masu wannan ɗabi'a na kha'inci. Wannan ɗabi'un duka fa da Allah baya so ana magana ne ga kafirai wanda ake alkawali, a ce an yi alkawalin zaman laiha da suna tsawon shekara kaza, ko an yi alkawalin kaza ko makamancin haka. Tunda idan Allah ya gama ku zama da kafirai waje ɗaya, dole sai an sami irin wannan abubuwa saboda kada wani ya shiga cikin sha'anin wani. To sai ya zamanto gashi kafirai suna da irin wannan ɗabi'a, a yi alkawalin da su amma sai su saba. Kamar yadda Yahudawan Banin Nadir da Banu Qurayza suka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da manzon Allah ya zo Madina, Annabi ya ce to ku a kawo takarda mu yarjejeniya da ku. Ku zauna, ba za mu kore ku ba, mazaunan Madina ne kuma, amma ku san da sani musulunci shi ke da fada a shi. Na biyu, duk wanda zai zo ya yake mu ba ruwanku, ka ku sa hannunku ciki, ka ku kama musu. Duk wanda zai zo ya yake mu ka ku kama musu. Duk waɗannan aka yi ta sharuɗan nan aka cika, ku yi addininku, ba a tursasa muku wanda yake son shiga musulunci ko habu da yake. Amma da tafiya ta tafiya sai suka dinga kulla makirci ga manzan Allah sallallahu. Kafin masa hada kai da kafirai a kashe manzan Allah, su suka dinga yunkurin da za a kashe manzan Allah sau bila adadi. Su yi rami, su zo su yi shimfiɗa don manzan Allah ya zo ya zauna ya haɗa cikin ramin, Ko kuma su zaunar da shi kalkashin katangan da sauran kirs ya fada, ko kuma su hada kai a ba mutum kwatankwacin mutum 10 wuka, da yake su ba a tsakiyar Madina suke ba, unguwarsu daban ne, sai su gayyato manzon Allah kamar gayyata na alheri, alhali ko su kuma akwai wani shirin da suka yi. A ba mutum adadi mutum 5 ko 10 wuka, annabi yana zuwa su kashe shi. Sun shayar wannan, amma sai Allah ya sanar da manzon Allah. Akwai lokacin da Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce manzon Allah, kada ka tafi, ga abin da suka kulla, ga makircin da suka kulla maka manzon Allah. Har dai ya kai inda lokacin da aka yi yakin Ahzab, dukkan kafiran duniya suka yi baki ɗaya domin su yaki manzon Allah, kuma suka tako suka iso har Madina, amma Allah bai ba su nasara ba. Da suka fahimci cewa yanzu duk duniya ta hada kai don yakar manzon Allah, suka ce to mu ma da muke cikin gida ya kamata mu warware alkawari. Sai suka aika sako cewa muna tare da ku, kuna shigowa mu ma za mu kama muku. Allah ya sanar da manzon Allah. Sai ya zama to su ma ɗin waɗancan aka tarwatsa taron su, Allah ya turo musu wani irin iska na bala'i da tsananin sanyi. Gaba dai suka tarwatsa, tsoro ya kama su, suka koma. Yanzu su da suke cike sai da suka shiga cikin wani yanayi. Mun rige mun warware alkawali, su kuma gashi sun tafi sun bar. A lokacin nan ne sai Allah ya yi umarni ga manzansa sai gaba ɗaya ma a kore su daga cikin Madina, suka koma Khaibara da zama, na kashewa aka kashe su. To duk wannan kenan ga kafirai kenan, ba a son su warware alkawali, ba a son su yi khiyana, kha'inci, yaudara. To ina ga musulmi kenan? Ashe musulmi kenan min babu aula ka kiyaye waɗannan ɗabi'u, ka kiyaye saba alkawali, ka kiyaye yaudarar ɗan uwanka musulmi. Inna Allah la yuhibbul kha'inin wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Allah ya ce waɗannan kafirai kada su taba tsammanin cewa kyale su da ake yi kamar sun sha ne, ko suna ganin cewa shikenan sun sha bulus kawai ta wuce. Allah ya ce ko alama, innahum la yu'jizun, su san da cewa ba sa buwayar Allah, ba su buwaye Allah ba. A cikin tsarin Allah komi ya tsara cewa ko da ma kafircin ne mutane suke yi, to in Allah ya rubuta cewa lokacin halaka su lokaci kaza ne, to dole sai an jira wannan lokaci ya sa annan Allah zai halakar da su. Yanzu so misali Yahudan da aka kore su daga Madina suka koma Khaibar, a lokacin da kyale su aka yi suka ci gaba da zama, suka mai da Khaibar garinsu da gonakinsu da komi, sai lokacin da Annabi sallama ya yi sulhul Hudaybiyya da Qurayshawa, aka ɗauki tsawon shekara 10 babu yaƙi tsakanin manzon Allah da Qurayshawa, an yarjejeniya na lumana. To a lokacin nan ne manzon Allah ce to yanzu sai mu koma sauran kabilu. A lokacin nan ne aka shiga sauran kabilu irin su Khaibar, aka je aka ciwo su da yaƙi da sauransu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abuna makaranta daidai, Allah babu da shi kurakuran mu Allah gafarta mana.